Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa kashi na 28. Umma ce ta ce, Imran, ya aka ka kuɓuta daga hannun masu garkuwa da mutane? Kallon Umma ya kafin ya ce, Umma, waye ya ce garkuwa da mutane suka sace ni? Umma ta ce, to in ba su ba ne Imran, waye zai sace ka? Ai kowa ya san aikin su ne. Daga kai yayi kafin ya ce, haka ne, Allah ne ya bani iko kawai. Sai gani na ne akan titi. A lokacin idanuwa na ba sa gani, gashi ba na iya magana. Ƙafafuwa na ba sa iya ɗauka ta. Hakan yasa na biye da wani dutse, shine na ji wannan ciwon. In banda Allah ya kama fida akan titi, da ban san me zai faru ba. Cikin jimami da ta bi ga wata ce, Allah ya saka maka ya bi maka hakinka. In ba rashin imani ba, ina za ka ɗauki mutum daga cikin iyalansa a kai shi wani waje? Kawai tsabar zalunci da neman kuɗin haram. Tana da take kuka ta ce, yaya, to ya aka yi ba su kira sun nemi kuɗin da za a karɓo ka ba? Kallon ta na wasu mintuna har ta tsargu ta ɗauke idonta daga cikin nashi. Kafin ya ce, sun nemi lambar waya sai na hana don ba na so a tayar muku da hankali. Shi yasa na ce kawai su kashe ni. Amma Imran, ai ba a haka. Ai rai ya fi dukiya, yanzu da sun kashe ka fa. Umma ta faɗa tana kallon shi. Umma kenan, yanzu ko sun faɗi kuɗin an ba su, kashe mutum fa suke yi. Ni na san aka yi muku wayar aka ce ku ba da wani abu, sai dai ku sai da gidan nan ku aika da kuɗin. Kuma ƙarshe a kashe ni, kin ga an yi biyu babu kenan. Gwaggo ta tausasa murya ta ce, amma Imran, duk da haka ai ba san inda za a dace ba, tunda addu'a ake yi. Yanzu duba yadda duk suka wahalar da kai, sun ja maka matsalar ido, ga ciwo da dama a jikinka. Allah dai ya saka maka ya bi maka hakkinka. Ai yanzu Allah za a yi godiya gwaggo, tun daga na dawo babu wata nakasa a tare da ni. Ya faɗa yana kallon su, tun ya ga baki ɗaya sun ɗaga hankalinsu, shi yasa yake ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Tana da take kuka ta share idon ta ce, Allah ya saka maka yaya, ya bi maka hakkinka. Kallon ta yake yi kawai, ya kasa cewa amin, sai lumshe ido kawai yayi, ya buɗe sun koyar da kansa ƙasa. Wayar Janna ce take kusa da Imran ta ƙara alamun shigowar kira, hakan ya saka shi ɗauko wayar da niyyar miƙo mata. Idonsa ne sauka kan sikirin ɗin wayar ba tare da ya so hakan ba. Ya ga jan da emoji na haɗa gaba yana yawo a jikin sikirin ɗin. Ɗago kai ya kalle ta, saka da ido, bai ce kuma bai miƙa mata wayar ba tare da ya ce cancel ba. Ganin mai kiran sai ta kasa daga wayar, jikinta ya bala'in sanyi. Bata san dalilin hakan ba har wayar ta katse. Sake shigowa ta yi, ta sake katsewa a karo na biyu. A karo na uku ta sake shigowa. Malama, ki ɗauki wayar nan mana, kina ji tana ƙara. Gwaggo ta faɗa tana kallon ta. Hannunta har rawa yake, ta ɗauka ta kara a kunne ba tare da ta ce komai ba. Ta kashe ta miƙe tsaye ta shiga ɗakin Umma. Jim kaɗan ta fito da mayafi simi-simi ta fita ba tare da ta kalli kowa ba. Tana fita shi ma ya miƙe, bai ce komai ba, ya saka takalmin shi ya bar tsakar gidan. Ya shiga ɗakin sa da yake sauran gidan. Har safe Imran bai sake ganin Jannat ba don bai bari sun haɗu ba. Kwanciya yayi yana jinyar kansa. Da safe ma haka aka ci gaba da karɓar baƙi, ana ta shigowa murnar ganin Imran. Shi ko yana ɗaki, ko fitowa baya sanyi ma. Kamar jiya dukkanin suna zaune a tsakar gidan, har da yaya Binta da anti. Imran din ya karaso inda suke zauna ya ce, sannunku. Anti Sure ta yi dariya ta ce, kai ne da sanna Imran. Yau na ji maganar ta kamata kuma fitowa sosai, ba kamar jiya ba. Gwaggo ta ce, abin da zan ce kenan. Murmushi ya yi. Ya Binta ta ce, wallahi Imran, yarinyar na Mufida ta yi hidima da kai sosai. Tun baka nan ba a kwana uku bata zo ba, kayan abinci kuwa kusan duk sati biyu sai ta kawo Umma. Ga kuɗi da take bayarwa. Gaskiya yarinyar nan tana son ka. Don wannan kulawar da take nuna ba iya matsayin shugabar ka ba ne, akwai wani abun a ƙasa. Jin abin da yaya ta ce ya saka shi murmushi, bai ce kuma ba sai kallon mutanen wajen da yake. Ya ce, ina Jannat? Anti Surayya ta murmushi ta ce, tana gidan gogo. Ka san amarya tana shan gyara. Wani irin dumi ya ji a zuciyarsa, ya yi tari kaɗan kafin ya miƙe ya fita ba tare da ya ce komai ba. Gidan gwaggo ya shiga, ya same ta a inuwa ita kaɗai. Ya shigo da sallama, amsa ta ta miƙe tare da faɗin, sannu da zuwa yana.
Bai amsa ba sai kallonta da yake yana karasuwa cikin gidan. Cikin takunsa hankali yana binta da wani irin kallo da ya saka ta dole ta sauke idon ta ƙasa. Jannat, duk da maganarsa ba ta fita sosai, hakan bai hana ta jin yanayin da yin maganar ba. Ta dago ta kalle shi, gabanta yana wani irin faɗuwa ganin irin kallon da yake mata. Amsawa ta yi, ya matso kusa da ita wanda har suna jin numfashin juna. Ji ta yi kirjinta ya buga. Abin da ta daɗe bata ji ba yana taso mata. Ki gaskata mu abin da nake ji kuma nake gani, Jannat. Da gaske ne rana ita yau zaki auri Muhsin? Cikin wata irin murya ya faɗa. Lumshe ido ce ta buɗe, gaban tana wani irin dukan uku uku, yanayin ta ya canja gabaki ɗaya. Hankalinta ya kai ƙarshen tashi. Shiru ce ta kasa bashi amsa domin ko bata san me za ta ce mishi ba. Haka kawai ta tsinci kanta da kasa furta mishi komai. Sai jikinta da yake rawa sosai. Shirinki ya tabbatar min da abin da nake ji gaskiya ne, Jannat, zaki auri Muhsin. Jannat, ina alƙawarin da kika yi min akan Muhsin? Dago ido ce ta kalli idansa, ta ga wani ruwa ya taru a ciki. Har wani rainar yake yi a cikin idansa. Mayar da kanta ƙasa ta, hawaye na sauko mata daga idanta. Ki amsa min Jannat, ina alƙawarin da kika yi min? Ashe zaki iya karya wannan alƙawarin da kika ɗauka, ki kuma cewa za ki karya shi fara abada, Jannat? Girgiza kai take tana kuka, ta ce ka yi haƙuri ya ban ya kan dan na karya alƙawarin da ke tsakaninmu ba. To dan me kika yi? Yaya, ka ce kar na bari wani saɓani ya shiga tsakanina da shi, akan hakan ne alƙawarin. Ba akan kar na bari na fara soyayya da shi ba. Duk da idonsa na masa ciwo, bai hana shi ware idonsa nasa ba, yana kallon ta da kuma mamakin furcinta. Ya ce, Jannat, ni Imran kika faɗawa? Ai faɗa na haɗa ya, ai faɗa na hana ki da shi ba soyayya ba ko? Jannat, kina cikin hankalinki kuwa? Dago ido ce ta kalle shi, hawaye na bin fuskar ta ce, yana bayan bacewar ka na shiga damuwa da tashin hankali wanda ban taba shiga irin shi ba. Dalilin hakan na daina zuwa makaranta, har hakan ya kai ni ga maimaita aji da muka bari. Su Nafisa suka yi gaba suka wuce ni. Umma ta saka na kuwa makaranta ba dan na so ba, sai dan bin umarninta kawai. Domin tunda ka bace na rasa nutsuwar da zan yi karatu ga baki ɗaya. Wallahi ya yi taimako ne ya fara haɗa da Muhsin. Ranar da muka tashi daga makaranta na kai dare, wasu suka zo za su yi min fyaɗe, ya taimaka min. Bai kuma takalata da faɗa ba tun bayan bacewar ka sai alkhairi. Yana jin ta yana kallon ta kawai, yana jin maganarta a cikin zuciyarsa yake jin ta. Janna, shine kika cire zoben alƙawarin da na baki kenan kika bashi ya saka a hannun shi? Kanta ta sunkuyar ƙasa. Ta kasa amsa mashi magana sai hawayen da yake bin idanta, tana jin wani iri a zuciyarta da jikinta. Da kuma mamakin ya aka yi ya san ta bawa Muhsin zoben. Me yasa Jannat? Me yasa zaki saurari Muhsin har ya kai ku ga magana aure? Me yasa baki jira ni ba kika amshi soyayyarsa, Jannat? Jin yanda yake magana ya saka ta kalle ta ce, da farko ban so na amince ba yaya, saboda bana jin zan so wani a duniya bayan wanda na so a baya. Nasiha su Umma suka dinga min, suka ce na amince da shi. Dalilin da ya saka na amince kenan har magana aure ta shiga tsakani. Saboda me Jannat? Me yasa kika ɗauki nasiha sai kika amshi soyayyar wani bayan wanda kike so yana raye, shi ma kuma yana son ki? Ya faɗa cikin murna mai nuna tsantsar raunin da yake ciki a lokacin. Dago ido ce ta kalle shi, hawaye yana sake zuba a fuskarta. Cike da mamakin abin da ta ji yana cewa, "I Jannat, ni ne wanda kike so har soyayya take kai ki. Har soyayya ta take kai ki ga kwanciya a asibiti. Ni ne wanda kika bani labari kika ce kina son sa. Ba kuma kiya tunanin zaki cire soyayya shi a ranki. Na ya tambaye ki sunansa kika ce min ya mutu. Ni ne wanda kike so ya zama miji a wajenki kuma uban 'ya'yanki. Ni ne wanda zuciyarki take so ba Muhsin ba. Ni ne wanda kika tashi da sansa kika rayu da san kika kai yanzu da san shi. Ni ne wanda soyayyarsa ta zama zanen zabuwa zuciyarki, wacce babu ruwa ko ƙarfe da zai kankare ta zuciyarki." Zuwa lokacin jikinta ya fara rawa kamar an jona mata shokin, hawaye na ambaliya daga idonta. Haka take jin zuciyarta tana duka kamar za ta fito. Wani irin suka take ji a ranta. Ƙafafuwanta nema suke su kasa ɗaukanta. Haka ta zube a wajen tana wani irin kuka mai ɗauke da zarna ƙaunar yayan nata da kuma tausayin kanta.
Ka san da cewa kai ne nake so yaya, ka bar ni nake shan wahala a baya? Ka san da hakan ka dinga wahalar da zuciyata? Ka san da hakan kake zuwa ka turke ni akan sai na faɗa maka wanda nake so, bayan ka san kai nake so? Ka san da hakan kake barin rayuwata take shiga garari da tashin hankali, bayan kana da yanda za ka yi? Me yasa baka nuna min ka fahimci yanayi na akan ka ba sai yanzu? Ta faɗa cikin murya mai amo, hawaye kuma yana zuba a cikin idanuwanta. Ranar da na fahimci hakan a tare da ke shine na kira ki a waya nake ce miki ko da ni ne wanda kike so din zaki iya ɓoye min. Kin tuna an yi hakan ko? Kin tuna na ce miki da safe zan faɗa miki wani abu? A safiyar aka neme ni aka rasa. Na ɓace da wannan burin a zuciyata Jannat. Ko da na kasance bana tare da ke, kullum cikin tunaninki nake, domin zuciyata tana tare da ke a koda yaushe. Ina son ki Jannat kamar yadda kike sona. Na rayu da son ki kamar yadda kika rayu da sona. Duk tsawon wannan lokaci ke na tsaya jira, shi yasa ban taba kallon wata ƴa mace ba. Ki fahimce ni, karki mun mummunar fahimta. Duk da yadda kansa yake sarawa haka ya daure yana amayar mata abin da yake zuciyarsa, domin idan bai faɗa ba ji yake kamar zuciyarsa za ta fashe. Da wani irin firgici ta dago kan tana kallon sa jin abin da ya ce. Idanuwansu ne suka haɗu, ya ɗaga mata kai alamun i kafin ya ci gaba da faɗin, ban tabbatar wa kaina ina son ki ba sai da na ɓace ne nesa da ke. A wannan lokacin na tabbatar wa kaina ke ɗin zuciyata ce, ke ɗin rayuwata ce, kuma jini na ce. Dan Allah da annabin rama karki ce da soyayya ta, kin ji kanwata? Domin san ki zanen zabuwa ne a zuciyata da gangar jikina. Allah ne ya halicce shi a zuciyata, ni ma kawai jin sa ne ba tare da na san yaushe ya shige ni ba. Ban san yadda zan kasance ba in na rasa ki a matsayin matata, domin ke ɗin babbar jigo ce a cikin rayuwata. Girgiza kai take, hawaye yana zuba daga idanuwanta, ta miƙe tsaye kamar mahaukaciya, ta ce kama kara yayana, lokacin da na so ka kai sai kake nuna ban kai matsayin ka so ni ba, har kai fatan na kasance mata a gare ka. Yanzu kuma na riga na amshi soyayya wani, an saka mana rana aure. Yau sai saura sati ɗaya kacal da zama mijina, na zama matarsa. Rana ita yau ne yanzu na zama matarsa. Ka yi min halacci a rayuwata, ka yi min halacci a rayuwata, ka sadaukar da farin cikinka, lokacinka, ƙuruciyarka duk sabida ni. Amma ba zan iya rabuwa da shi akan ka bayana, ba zan iya rabuwa da shi ba saboda abin da ka yi min bai kai abin da ka yi min kai da iyayenka bai kai na hakura ba. Ta karasa fada cikin kuka mai sauti. Hawayen da Imran yake targewa yana hana su zubowa suka sako masa, suka gangaro ta cikin gilas ɗinsa, suka samu makwanci a kwancinsa. Ya ce a dalilin ɓata na ya saka zaki aure shi. Na san da hakan, ke ma kuma kin sani Jannat, domin da ina nan bai isa ya zo kusa da ke balle har ya yi karambanin cewa zai aure ki. Yanzu kuma na dawo, me yasa zaki kore soyayya ta da na zo miki da ita, wacce kike tabbacin ta gaskiya ce ba ta ƙarya ba? Hawayen idanuwan ta share, ta kalle ta ce saboda bana son ka yaya, ban taba jin ina son ka balle har na sha'awar shimfiɗa rayuwar aure da kai. Muhsin nake so kuma shine wanda zan aura ba kai ba. Zara gilas ɗin idon sa ya haske ya kawo idon sa ziyara, ga hawayen da yake zuba daga idonsa. Hakan ya saka ya sauro nutsa idon sa ya matsa daga inda yake, ya koma kusa da ita yana ƙoƙarin buɗe idonsa. Ya ce ƙarya kike Jannat, wallahi ƙarya kike, ni Imran ni ne wanda yake so ba Muhsin ba. Ga idanuwan ki nan ya nuna hakan, na tabbata kuma kina jin hakan ke ma a cikin zuciyarki. Ba na son ka yaya, na faɗa maka ba na son ka. In takamar ka da na so ka, yanzu ba na son ka ko kaɗan. Ba kuma na ƙaunar kasancewa matarka a abada, yanzu ba ka gabana. Muhsin shi kaɗai ne wanda yake cikin zuciyata, nake kuma burin aurensa. Don Allah ka yi haƙuri ka nemi wata. Ta faɗa tana haɗe hannayenta waje ɗaya, sababbin hawaye suna sako mata. Ƙarya kike Jannat, kina sona kuma ni zaki aura ba Muhsin ba. Wallahi ba na son ka kuma ba zan aure ka ba. Ya nuna kansa da yatsa ya ce saboda shi yana da kuɗi, ni kuma talaka ne, shi yasa yake cewa ba kya sona ko? Saboda shi yana da lafiya, ni kuma yanzu ba ni da maraba da makaho, shi yasa ba za ki yi aure na ba ko? Ya faɗa cikin karaya yana kallon ta, duk da baya ganin ta sosai. Da sauri ta girgiza mishi kai alamun ta ce ba saboda haka ba ne, ni ba abin da nake nufi ba kenan.
To saboda me in dai ba saboda haka ba ne, me yasa ba za ki amince da abin da zuciyarki take so ba? To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.